إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na Jawahir wanda ke nan Darmanawa a kwanar Gandun Sarki a jihar Kanan, tarayyar Najeriya, wanda muka saba karatu a cikin littafin Al'usul Thalatha, wallafar al'imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdulwahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan littafi ya ƙunshi darasi akan tauhidi na abin da ya shafi bautar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sanin sunayensa da siffofinsa da kuma abin da yake kewaye da haka. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin jerin karatu na darussa na wannan littafi da muke yi. Idan ba a manta ba, malam ya faɗa mana cewa akwai waɗansu asalai wanda ya ce guda huɗu, ya kuma ce wajibi ne duk wani musulmi ya san su kuma ya kiyaye su ya kuma ya aiki da su. Na farko ya ce shine al'ilm, wato shine ilimi. A ƙarƙashin wannan ilimi ya yi masa rassa, inda ya ce ilimi na farko shine ma'arifatullah, mutum ya san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi dogon bayani akan ta yaya ake sanin wane ne Allah, da hanyar ayoyinsa da kuma ta hanyar ayyukansa da lafuza na maganganu da Allah subhanahu wa ta'ala ya taskance mana a cikin littafi mafi tsarki, shine Alkur'ani mai girma. Sannan ya ce sanin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda wannan shi ma mun ja dogon bayani akan sanin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abu na uku ya ce ma'arifatu dinil Islam. Ƙarƙashin ilimi mutum ya san menene addinin Musulunci, wato ya san cewa wannan addinin da yake yi na Musulunci yana buƙatar ma'arifa daga wurinsa, yana da buƙatar mutum ya san shi tare da bil adilla, ya ce tare da hujjoji wanda suke goyon bayan abin da zai sani na addinin Musulunci, abin da zai sani na sanin Allah, da kuma abin da zai sani na sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan shine asalin farko. Wato kamar yadda muka faɗa a baya, sanin Allah da manzansa da addinin Musulunci ta hanyar dalilai, wannan duka yana ƙarƙashin al'ilm, wanda shine al'aslul awwal, shine asali na farko da mutum zai sani daga cikin asalai guda huɗu da malam ya ce ya wajaba duk wani musulmi ya san su, ya kiyaye su, ya kuma fahimci wannan asalai ɗin. To yau za mu tsallaka asali na biyu, shine ya ce athaniya, wato asali na biyu shine wal'amalu bihi, da kuma yin aiki da shi. Bayan ya ce asali na farko shine ilimi, sai ta'arifin ilimin da yake nufi, ya ce wa huwa ma'arifatullah, shine sanin Allah, sanin manzansa, sanin addinin Musulunci bil adilla, ta hanyar dalilai. Sai ce athaniya, na biyu shine wal amalu bihi, da kuma yin aiki da shi, wato yin aiki da shi ilimin wanda mutum ya sani a asali na farko kenan. Wannan shine asali na biyu. Idan aka ce al'amal, Kalmar al'amal a harshen Larabci tana nufin bayyana sura ta wani khitabi, wato mutum ya bayyana sura na wani abu da aka neme shi yayi a shari'a, sai idan ya yi wannan abin sai a ce ya yi aiki a shari'ance. Shari'a ta hukunta cewa Allah ya ba da umarni mu yi sallar magriba. A ɗazun nan mun yi sallar magriba, kaga aiki ne muka bayyana na wani khitabi da aka yi mana na umarni cewa mu yi sallar magriba idan rana ta faɗi. To wannan abin da muka yi a yanzu a shari'a za a kira shi da sunan aiki a shari'ance, saboda an ne muka yi shi kuma sai kai. Haka shari'a ta nemi mutum kada ya yi sata, to sai ya kame gabansa ya ƙi ya yi wannan sata ɗin, to wannan za a kira shi ya yi aikin hana kansa yin sata, saboda shari'a ta nemi ya hana kan nasa kuma ya hana kansa. Amma abin da shari'a ba ta yi umarni da shi ba, ba ta yi hani akan wannan abun ba, wannan a shari'ance ba za a kira shi aikin da yuthabu alai, za a ba wa mutum lada a kansa, ko kuma ya zama yu'aqabu ala tarkihi, za a yi wa mutum uquba idan ya bar wannan aikin. Wannan shine al'amal. To shine malam ya ce wal amalu bihi, wato mutum yayi aiki da shi. Wannan kalmar ta bihi, ya ce yayi aiki da shi. To malamai sun tattauna da shi me zai yi aiki. Wasu sun ce yayi aiki da wato abin da ya gabata na ma'arifatu dinil Islam, li'annahu aqrabul mazkur, wato abin da yake an ambata mafi kusa da asalin nan na biyu. Idan ka irga zaka ga ma'arifatullah, zaka ga ma'arifa ta manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai kuma ma'arifatu dinil Islami bil adilla, sai ka san addinin musulunci da dalilai. To sai biyo baya da cewa wal amalu bihi, kuma ka yi aiki da ilimin musuluncin da ka sani mai dalilai. Wasu malaman haka suka ce yana nufi, wasu suka ce a'a, ba haka malam yake nufi ba. Abin da yake nufi shine ilimin da ya faɗa tun a farko da ya ce al'aslul awwal, asali na farko shine al'ilmu ko ilimi, wanda a ƙarƙashin ilimin ne aka samu sanin Allah da manzo da addinin musulunci. To da ya ce wal amalu bihi, yana nufin al'amalu bil ilm alladhi ta'allamtahu, ma'ana ka yi aiki da ilimin da ka sani wanda ya faɗa can a baya na sanin Allah da manzansa da kuma addinin musulunci. Mun gane wannan? Kenan kalmar da ya ce wal amalu bihi, ka yi aiki da shi, to da shi mene? Kamar wani ya yi tambaya, to sai malamai suka yi warwara kamar yadda yake cikin littattafai na sharhin Usulu Thalatha, kamar irin su Kifayatul Mas'ul da kuma Ifadatul Mas'ul, cewa wannan damirin na bihi, ka yi aiki da shi, to da shi mene? Sai suka ce ka yi aiki da sanin addinin musulunci da kai wanda yake tare da dalilai. Wasu suka ce a'a, ka yi aiki da ilimi ɗin. To amma za mu ce duka babu ta'arud, babu cin karo da juna, domin idan ka ce ma mutum ya yi aiki da addinin musulunci da ya sani da hujjoji, wannan yana ƙarƙashin ai ilimi ɗin. In ka ce ya yi aiki da sanin Allah da ya duk da a ƙarƙashin ilimi yake. In ka ce ya yi aiki da sanin manzan Allah da ya, shi ma yana ƙarƙashin ilimi. Na haka da ka ce ya yi aiki da addinin musulunci da kuma ka ce ya aiki da ilimi, wannan duk ɗaya ne, domin musuluncin ma ba zai yiwu ba sai da ilimi. To kalmar al'amalu bihi, ka yi aiki da shi, tana nufin ka yi aikin da ya cancanta da ilimin da ya dace da wannan wurin. Ma'ana akwai aikin da shari'a take buƙata daga wurinka wanda yake a tasdiq, yana buƙatar ka gaskata ne kawai. Misalin me kenan? Kamar misalin labarai da suka zo a Alƙur'ani, abinda ake buƙata shine ka yi imani, ka gaskata cewa wannan labaran gaskiya ne. Kamar yadda Allah ya ba da labarin Ashabul Kahaf, wato ba ma labari na annabawa ba, kamar mutanen kogo wanda suka shiga kogo suka yi shekara sama da 300 a cikinsa, kuma Allah ya tada su, ya ce liya'lamu anna wa'adallahi haqq, dan su san cewa alkawarin Allah gaskiya ne.
Kamar sanin cewa Annabi Musa an jefa shi a cikin teku yana jariri a cikin akwati, kuma bai mutu ba, bai kuma samu rauni ba, kuma ya shiga gidan Fir'auna, wanda shi ne yake neman yara maza yana kashewa don kar a samu Annabi Musa. Sai Allah ya tura Annabi Musa gidansa ya raine shi, saboda Allah ya nuna shi ne gwani, shi ne mai hikima. To bar ma a turo shi gidanka ya ci abincin gidan, ya tashi kuma a gidan, sannan ya zama ya girma, an kuma ba shi annabta. Shi yasa ma ya ce alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Yana goranta mai ya ce kai Musa, ba kai ne ɗan ƙanƙanin yaron nan ya taso a nan gidan ba, ka zauna tsawon shekaru a cikinmu, shine yanzu za ka zo ka ce kai manzo ne? Kamar labarai da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake bayarwa, kamar labarin da ya bayar na matar da ke shayar da ɗanta, sai ɗan ya yi magana a cikin zanin goyo. Wannan sai ka gaskata ka ce gaskiya ne, kar ma ka tambaya ta yaya yaro ɗan jariri zai yi magana a zanin goyo. Kamar labarin da ya bayar na Ashabul Ukhdud, wanda aka rura wuta kuma aka nemi duk wanda ya dage sai ya yi imani ya shiga wannan wutar. Kuma wata mata ta zo shiga, ɗanta da ke goye a bayanta tana shakkar ta shiga saboda yaron ko kar ta shiga, ya ce mahaifiyata ki shiga, kina kan gaskiya. Kaga wannan ma ya yi magana yana jariri. Da kuma sahibu Juraij, wannan ɗan ƙanƙanin yaron da aka yi wa Juraij, wani bawan Allah wanda aka yi mai ƙazafi na alfasha, wannan ɗan jaririn yaron ya kuɓutar da shi da cewa ba shi ne mahaifinsa ba. To irin wannan labaran da labari na abin da ya shafi misali abin da zai faru a ƙarshen duniya idan alƙiyama ta kusa, kaga duka wannan akhbar ne, labarai ne da ƙasas da ƙissoshi da ake bayarwa wanda suke sun tabbata na gaskiya ne. To a nan menene wal amalu bihi? Shine at-tasdiqu bihi, ka gaskata waɗannan labaran. Mun fahimta ko? Ka gaskata labaran da suka zo a ɓangaren shari'a na daga Alƙur'ani ko kuma hadisai. To akwai kuma aikin da za ka yi wanda yana buƙatar al'amru wan nahyu, wato aiki ne da aka yi umarnin cewa ka yi shi kamar sallah, ko kuma aka yi umarnin cewa kar ka yi shi kamar shan giya. To kaga wannan yana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko shine ka yi i'tiqadi, ka ƙudurta cewa wannan umarnin da Allah ya bayar umarni ne daga Allah kuma umarninsa ne, da haka lalle wannan aikin ibada ne. To kaga za ka aikata shi. Wancan kuma hani ne, lalle hanin ya zama haramun kenan. Don haka ƙudurta cewa akwai halal da haram a cikin addinin Musulunci, sannan ka aikata halal ka kuma gujewa haramun ɗin, wannan shi ma yana ƙarƙashin wal amalu bihi. Wa a nan dai abin da malam yake nufi, ya ce wal amalu bihi, ka yi aiki da shi, yana nufin bima taqtadihi hadhihi al ma'rifa, wato ka yi aiki da abin da wannan ilimin naka zai hukunta ma. Domin idan ka san Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai za ka kiyaye siffofinsa da sunayensa mafiya kyau, siffofinsa mafiya tsarki, za ka kiyaye umarninsa, za ka kiyaye haninsa, za ka guji abin da Allah ta'ala baya so. Haka idan ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to lallai za ka kiyaye dukkanin al'amuran da suka shafe shi da mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Ka girmama shi sannan ka bi umarninsa ka kauce wa haninsa. Idan kuma ka san addinin Musulunci, to ka san a Musulunci akwai alhalal wal haram, akwai abin da yake na halal, akwai na haramun, wanda shi ma mutum zai yi ƙoƙari ya kiyaye waɗannan al'amura. Kaga wannan yana nuna cewa wal amalu bihi yana nufin ka yi aiki da ilimin da ka sani na sanin Allah da manzonsa da kuma addinin Musulunci. Shine bima taqtadihi hadhihi al-ma'rifa min al-imani billah, na daga imani da Allah, kamar yadda al-Uthaymin yake faɗa, wal qiyamu bi ta'atihi min al-ibadat, da kuma tsayuwa akan ɗa'ar Allah na abin da ya shafi ibada. Ibadar nan ko da ibada ce wadda take a karan kanta tana matsayin ibada, kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji. Wannan a kansu ana kallon su a ce ibada ne.
Wato ba muta'addiya ba ce, ba kaiwa take yi zuwa ga wata ibadar ba. Amma akwai ibadar da in an yi ta tana kaiwa ne zuwa ga wata ibadar, ma'ana za ta ɗauke ka ta kai ka zuwa wata ibadar, kamar al'amru wan nahyu, umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Lokacin da mutum yake umarni da kyakkyawa, abin da yake yi ɗin ibada ne, amma umarnin nasa kuma zai janyo a yi wata ibadar. A ga wannan ibada ce muta'addiya, ibada ce da take kaiwa zuwa ga wata ibadar kenan. To wal amalu bihi, malam ya ce da yin aiki da ilimin da ka sani, wanda al'amal aiki ɗin nan a haƙiƙanin gaskiya shine thamaratul ilm, washe shine ɗan itaciyar ilimi. Idan mutum ya yi ilimi, to ilimi kamar bishiya ne, da haka itaciyarsa ko ɗan itaciyar wannan bishiya ɗin wanda yake da zaƙi da daɗin ci shine aiki da wannan ilimin. Idan mutum ya tara ilimi kawai ya zama baya yin aiki da wannan ilimin, to wannan ya yi kamanceceniya da Yahudu. Idan kuma mutum ya zama yana ta yin aiki amma ba tare da ilimi ba, kuma bai dami ya nemi ilimin wannan aikin da yake yi ba, kamar wanda ya tashi yana sallah amma bai dami ya san hukunce-hukuncen sallah ɗin ba, kamar yana yin azumi bai dami ya san hukuncin halal da haram a cikin azumi ba, to wannan faqad shabahan nasara, shi kuma yayi kama da nasara, su ne yan mishan. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya faɗa a littattafansa mabambanta, ya ce dukkanin wanda ya yi aiki ba tare da ilimi ba ya yi kama da nasara, wanda kuma ya yi ilimi amma bai yi aiki da ilimin ba ya yi kama da Yahudu. Kuma Allah ta'ala ya umarci mutane musulmi cewa su nemi tsari daga waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, kada Allah ta'ala ya sa su a cikinsu. A cikin suratul Fatiha Allah yana cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah muna roƙonka ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dallin, ba kuma wanda suke batattu ba. To a nan malamai sun ce alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ta'ala yayi wa ni'ima su ne alladhina ya'lamuna wa ya'malun, su ne waɗanda suke yin ilimi kuma suke aiki da ilimi. A ga wannan musulmi kenan tun daga kan sahabbai na dukkanin annabawan da suka gabata zuwa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da kuma musulmi. Wannan su ne ya'lamuna wa ya'malun, suna ilimi kuma suna aiki da ilimin. To waɗannan Allah ya yi musu ni'ima. Amma al-maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi da su, humul yahud, su ne Yahudawa. Alladhina ya'lamuna wa la ya'malun, su ne wanda sun sani amma ba sa aiki da ilimi. Da haka Yahudawa duk abin da kake tunani na ilimi a addinin musulunci galibi suna da shi, musamman ilimi na aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma suka yi hijira daga ƙasashensu suka dawo ƙasar Madina, wasu kuma suka tafi Ta'if suka zauna, saboda a littafinsu sun karanta cewa a ƙarshen zamani annabin da zai zo zai bar ƙasarsa ya je wata ƙasa mai bishiyoyin dabinai. Kuma a lokacin inda take da bishiyoyi na dabinai shine Madina, wadda suke cewa Yathrib, da kuma ƙasar Ta'ifa, wadda dukkaninsu suna nan a yanzu. To sai suka yi hijira, waɗansu suka je suka zauna a can, wasu suka zauna a nan, har ma suna yi wa Larabawa tahaddi, suna ce musu ai ku jira a ƙarshen zamani wani annabi zai fito, za mu yi imani da shi kuma mu yaƙe ku mu kore ku daga garinku. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba wa littafi su ne Yahudawa, ya ce sun san manzan Allah kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Wato kamar yadda zai ga ɗan cikinsa ya ce wannan ɗana ne, to haka suka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa. Amma a ƙarshe falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal kafirin. Abinda suka sani lokacin da ya zo musu din sai suka kafirce. Allah ya ce la'antar Allah, tsinuwarsa ta tabbata akan kafirai.
A nan Allah ya ce sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Ai kai in za ka yi magana cewa kake na san shi kamar yunwar cikina, ko na san shi kamar kaina. Me yasa Allah ta'ala bai ce sun san shi kamar yadda suka san kansu, sai ya ce sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu? Me hikima a nan? Saboda akwai abin da a karan kanka kai ma baka san shi ba a karan kanka ɗin. Akwai abin da ya shafe ka baka san shi ba. Amma lokacin da kana yaro, wataƙila ka taɓa jin ciwo ko wani abu ya same ka na rashin lafiya, wanda in ka tashi sai dai mahaifinka ya gaya ma lokacin da kana yaro, ai ka yi kaza, ka yi kaza, shine kaza ya faru da kai. Za ka iya ganin tabo a jikinka, sai dai ka tambayi mahaifiyarka me ya same ni, sai ta ce ai kana yaro ne ka ɗau wuta ka ƙona jikinka. Kaga akwai abin da ya rage na ilimi wanda baka sani ba a karan kanka. Da shi sa Allah bai ce sun san shi kamar yadda suka san kansu ba, don a nuna ma sun san manzon Allah ta ko'ina da siffofinsa da abin da ya shafe shi duka an musu bayani. Sai ce ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haq wa hum ya'lamun. To kaga wannan Yahudawa kenan. Shi yasa ake cewa Yahudawa su ne waɗanda suka yi ilimi amma ba sa yin aiki da wannan ilimin. Akwai riwaya ta Salama bin Salama wanda yake cewa akwai wani malami ba Yahude, Imamu Zahabi ya kawo wannan tarihin a cikin Siyar A'lamin Nubala da waɗansu malamai a juz'insa na farko. Wannan ba Yahudan malamin yake cewa yana tara mutanensa cikin Yahudawa, sai yake musu nasiha, ya ce akwai wani annabi zai zo a ƙarshen zamani, idan ya zo yana da siffa kaza, yana da siffa kaza, yana da siffa kaza. Ya ce kar a riga ku yin imani da wannan annabin, domin annabi ne na gaskiya. Sai wani ya tambaye shi wata rana yana wa'azin, ya ce amma ala gafarta malam, annabin nan da zai fito kamar yaushe kake ganin ya rage ya fito? Salama ya ce ina yaro ban fi shekaru 15 ba. Sai ya dafa ni ya ce in wannan yaron ya yi tsawon rai to annabin nan zai fito, wannan yaron bai bar duniya ba. To ya ce ana nan dare da rana tana tafiya, sai aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya zo ƙasar Madina. Ya ce ni ina raye kuma wannan malamin ba Yahudan yana raye. Ya ce amma da manzo Allah ya zo sai aka zo mutanen da yake yi wa wa'azi sai suka yi imani da annabi, amma shi kuma sai ya kafirce. Ya ce saboda an aiko shi ba a cikin Yahudawa ba, da haka ba zai imani da shi ba. Kaga ya sani amma aiki ya zo ya ƙi yin aiki. Wannan shine sharrin Yahudu, shine abin da Yahudawa suke da shi na sharri. Da haka Ibnu Taymiyya ya ce dukkanin wanda ya yi ilimi amma ya zama ya barranta daga wannan ilimin, ilimin ya zama yana wata nahiya, shi yana wata nahiya ta daban, aikinsa yana ƙaryata wannan ilimin, to wannan ya yi kamanceceniya da Yahudu. Wannan su ne Yahudawa, allazina, wato su ne al-maghdubi alaihim, wanda aka yi fushi da su kenan. Sai kuma ya ce wala dallin, muminai suka ce Allah kar kuma ka sanya mu cikin batattu. Su kuma su ne Nasara, wanda su kuma suke yin aiki ba tare da ilimi na wannan aikin ba. Dukkaninsu Allah ta'ala ya bayyana su a cikin Alƙur'ani mai girma. Game da Yahudi ya ce ƙul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan inda Allah, ka ce musu shin in bayyana muku, in ba ku labari, in labarta muku waɗanda suka fi haka sharri a wurin Allah na matsayi? Ya ce man la'anahu Allah, shine wanda Allah ta'ala ya la'anta, wa ghadiba alaihi, ya kuma yi fushi da su, wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, wanda Allah ta'ala ya sanya birrai a cikinsu da kuma aladu, wato ya juya halittar wasu a cikin Yahudawa suka zama birrika, wasu kuma suka zama aladu saboda fusata Allah da suka yi. To kaga wannan Yahudawa kenan, su suna yin aiki ne ba da ilimin da suka sani ba, bayan kuma suna da ilimin. To sai kuma Nasara su ne ya ce qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, shin mu ba ku labarin waɗanda suka fi asarar aikinsu? Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda hanyar su ta ɓace a wannan rayuwar ta duniya, wa hum yahsabuna Annahum yuhsinuna sun'a. Su kuma aiki suke yi, suna tsammanin gaskiya suke kai a wannan aikin, sun kuma dage akan su ne akan gaskiya, amma kuma a zahiri ba gaskiya ba ce, domin sun san cewa ba gaskiya ba ce, amma sun ƙi su nemi ilimin gaskiya ɗin. To sai kuma muminai, Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lallai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, lallai mu ba mu kasance masu tozarta wanda suka kyautata aikinsu ba ne. Kaga wannan kashe-kashen guda uku duka sun zo a cikin Alkur'ani, da kuma ayoyi wanda suke goyon bayan waɗannan ayoyin sun ambaci al'aqsamu thalatha, wannan rabe-raben guda uku na waɗanda suke da imani suke aiki nagari, da kuma waɗanda suke da ilimi amma ba sa aiki da ilimin, da kuma wanda suke ba su da ilimi amma suna aiki da jahilci. To Allah ta'ala ya nuna cewa mu nemi tsari daga guda biyu mu kuma zama cikin guda ɗaya. Guda ɗayan ita ce allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce su ne wanda suke Allah ya musu ni'ima daga cikin siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da wannan tawaga ta mutane. Shi yasa ma ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah ya sanya ka a cikinsu. To a nan dan wata fa'ida Allah ta'ala ya ce ihdinas siratal mustaqim, sai ya ce siratal ladhina an'amta alaihim. Aka ce tafarkin waɗanda kai wa ni'ima kai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da aka zo ghairil maghdubi alaihim, ba a ce banda waɗanda ghadibta alaihim kai fushi da su ba, walal ladhina adlalta, waɗanda kuma kaɓatar. Sai an ce ka ce ghairil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba, wala dhallin, ba kuma wanda suke batattu ba. Kaga a wurin yin ni'ima da yake bayi ne nagartattu, sai Allah ya jingina su zuwa gare shi, ya ce shi ya yi musu ni'ima. Amma da aka zo wurin waɗanda aka yi fushi da su, waye ya yi fushi da su ɗin? Allah ne, amma sai bai ce ya yi fushi da su ba, domin wulakantawa sai aka ce waɗanda aka yi fushi da su. Wala dhallin su ma sai aka ce batattu, kamar yadda Allah ta'ala ya ga matar Annabi Lut lokacin da aka tseratar da su, sai aka ce illa ajuzan fil ghabirin, sai wata tsohuwa da aka bari. Kaga wannan tahawun ne, wato a wulaƙanta matsayinta, shine aka kira ta da wata dattijuwa, wata tsohuwa da aka bari a cikinsu. To wannan kuma yana nuna maka abin da yake alkhairi ne mahad, abin da yake alheri ne zallarsa, to wannan ana jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma abin da yake a cikinsa alheri ne gaba ɗaya a wurin Allah, amma a zahiri ana ganin kamar da sharri a cikinsa, to wannan ba a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tarbiyya ce ta tauhidi, mu kiyaye wannan. Idan an zo abu wanda gaba ɗayansa alheri ne, to ana cewa Allah ya yi kaza. Amma idan an zo abin da a cikinsa, domin aikin Allah babu sharri a cikinsa, shi yasa annabi ya ce wa sharru laisa ilaika, sharri baya gare ka. Amma mu a zahiri za mu iya ganin kamar abu sharri ne a cikinsa, amma alheri ne gare ka. To wannan ba a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aljanu suka ce wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ba mu sani ba, sharri aka nufa a yi wa 'yan ƙasa da suka ji karatun Alƙur'ani. Sai suka ce ba mu sani ba, sharri aka nufa ga 'yan ƙasa, kaga sharri aka nufa ga wanda suke rayuwa a ƙasa. Sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu ne ya nufe su da shari'a. Kaga a wurin shari'a sai suka kawo Ubangiji, amma a wurin sharri sai suka ɓoye Allah subhanahu wa ta'ala, ba su bayyana sunansa a wannan wurin ba. Haka Annabi Khidir lokacin da yana yi wa Annabi Musa bayani na abubuwan da bai fahimta ba na aikin da ya yi, na fasa jirgin ruwa da ya yi, da kuma kashe ƙaramin yaro da ya yi, da kuma katanga da za ta faɗi ya daidaita ta. Sai ya ce, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Amma wannan jirgin ruwan da ka gani, to ta wasu masakin ce, wasu miskinai.
Yasa miskini yana da dukiya, yana da abin da ba zai ishe shi ba ne, shi ake cewa miskini. Faƙiri shine wanda yake ƙasa da miskini, wato shi ba shi ma da abin da zai iya wadatarsa zuwa matsayin miskini. Amma in ka zo ka ce da Allah a taimaka min, ni miskini ne, ga wasu miskinai ma har jirgin ruwa ne da su suna haya da shi, amma ba zai ishe su ba. To sai ce fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Kaga sai ce fa'arattu an a'ibaha, sai na yi nufin ni in lalata jirgin ruwan, saboda wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, saboda a gaban su akwai wani mai mulki wanda in ya ga jirgin ruwa mai kyau da bai fashe ba, to zai ƙwace wannan jirgin ruwan. Sai na fasa jirgin ruwan dan kar sarkin ya ƙwace musu. Kaga a nan ya zo maganar fasa jirgin ruwa. A zahiri ai ya ma ce ya za ka fasa, a kharaktaha litugriqa ahlaha, yanzu za ka fasa wannan jirgin ruwan ka nutsar da 'yan cikinta? Kaga a zahiri kamar menene? Kamar sharri ne. Sai ya ce fa'arattu an a'ibaha, sai ne nufin in aibanta jirgin ruwan. Haka wurin kashe yaro ya ce wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Yace wannan yaron iyayensa muminai ne, amma muna jin tsoron soyayyar da suke masa ta ja su zuwa ga kafirci, to sai na kashe shi. Nufinmu da kashe shin shine dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala hakan ya zama sababin da zai ba su ɗan da ya fi tausaya musu, kuma ya zama yana zaune a cikin imani. Kaga sai ce fa'aradna, sai muka yi nufi, bai ce sai Ubangiji ya nufi mu kashe yaron ba, saboda kisan yaro ƙarami zakiyatan bi ghairi nafsin, ran da yake tsarkakakke bai kashe kowa ba, kamar akwai sharri a zahiri a cikinsa. Amma da ya zo maganar abin da ya shafi tada katanga, sai ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka. Saboda shi alheri ne mahad, zallar alheri ne a cikinsa. Sai ya ce wannan katangar ta wasu yara ne marayu, a ƙarƙashinta akwai dukiyar da mahaifinsu ya rasu ya bari, wa kana abuhuma saliha, mahaifinsu kuma salihin bawa ne, don haka Allah ba zai bar bayansa ta wulaƙanta ba. Sai ya ce fa'ara da rabbuka an yablugha ashuddahuma, sai Ubangijinka yayi nufin su girma sannan su fito da dukiyar da hannunsu. A nan sai ya ce mene? Fa'ara da rabbuka. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam yana cewa Ubangiji shine wanda allazi khalaqani fa huwa yahdin, shine wanda khalaqani ya halicce ni, fa huwa yahdin, shi yake shiryar da ni, wallazi yut'imuni wa yasqin wallazi yumituni thumma yuhyin, shine wanda yake kashe ni kuma ya raya ni idan rayuwa ta mutuwa ta zo, bayan mutuwa kenan. Sannan ya ce wallazi yut'imuni wa yasqin, shine wanda yake ciyar da ni ya shayar da ni. Kaga wannan duka abin alheri ne a zahiri. Da ya zo rashin lafiya sai ya ce wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya, bai ce in ya sa min rashin lafiya ba, saboda a rashin lafiya a cikinta akwai abin da kamar sharri ne a ciki. Na fata mun gane. A ga wannan tarbiyya ce, shi yasa Allah ya ce allazina an'amta alaihim da kake faɗa a suratul Fatiha, sai ba a ce ghairul ladhi ghadibta alaihim ba, waɗanda kai fushi da su ba, sai aka ce waɗanda aka yi fushi da su. Amma waye yayi fushin? Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'ida ce, shoulder muka sauka. Mu dawo kan maganan malam, ya ce wal amalu bihi, da kuma aiki da abin da wannan ilimin yake hukuntawa. Za mu ga a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka ce ilimi shine ‘yar itaciyarsa, shine aiki da wannan ilimin. Allah yana haɗa imani da kuma aiki na gari a ayoyi mabambanta, kamar yadda ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Haka yana cewa innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, suna da aljanna wadda take ta alfirdaus a matsayin masaukinsu. Haka yana cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, Ya ce waɗannan Allah yana sanya soyayya a tsakaninsu. Wani yana wata ƙasar baka san shi ba, amma saboda imani da aiki nagari, ƙira'arsa kawai kake ji sai ka ji kana ƙaunar wannan bawan Allah. Haka yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lalle mu ba mu kasance mai su tozarta wato aikin wanda ya kyautata aikinsa ba ne. Kaga kyautata aiki yana nufin imani da kuma aiki nagari. Haka ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda yayi aiki nagari daga cikin namiji ne ko jinsin mace, wa huwa mu'min, alhalin yana da imani. Aga ga imani ga kuma aiki. Yace falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lallai wallahi za mu raya shi rayuwa wadda take mai daɗi a duniya. Kuma a lahira wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, za mu saka musu da mafi alkhairin abin da suka aikata. Haka yana cewa wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Kaga shi ma aiki ne da imani aka hada a wuri ɗaya, cewa wanda ya haka to babu abin da za a yi masa na tauye masa haƙƙinsa na duk wani aiki da ya yi, ko da ƙwayar zarra ne, kuma babu abin da zai same shi na wato abin da ya shafi ɓata. Haka yana cewa litu'minu billah, domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da kuma manzansa, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Yace ku yi imani domin ku yi imani da Allah da manzansa, ku ƙarfafe shi, wato ku ƙarfafi manzansa, wato tu'azziruhu kenan, wa tuwaqqiruhu, ku kuma ga mutuncinsa, ku girmama shi, ku ji nauyinsa, shi manzan Allah kenan. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku tsarkake shi shi Allah a safiya da kuma yammaci. Kaga wannan yana nuna bayan imani da Allah da manzansa akwai aiki da yake tare da wannan ilimin. Haka yana cewa haka zalika aiki da mutum zai yi bayan ilimi, wannan yana zama kadarko, wata gada da mutum zai taka zuwa aljanna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Aga an ce wa 'yan aljanna ku shiga aljanna bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. A nan ba'un ɗin nan ba'un ce sababiyya kenan, ai bi sababi ma kuntum ta'malun, wato saboda dalilin aikin da kuka yi to ku shiga aljanna wadda take aljanna madawwamiya. A nan kenan ba mutum zai shiga aljanna ne saboda aikin nasa ya siya masa aljanna ba, shi aikin ya zama sababi ne, sannan kuma sai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai wanda suke masu yawa. To wannan duka za a gani a cikin Ithaful Uqul bi sharhi Thalathatil Usul na Aljabiri a shafinsa na 11, haka a littafin hashiya ta Abdurrahman Al-Qasim wanda ya akan Thalathatul Usul a shafi na 12. To a nan malam ya ce wal amalu bihi, ka yi aiki da ilimin da ka koya. To aiki kala nawa ne? Aiki kala nawa ne a addinin musulunci ko a shari'a? Aiki kala uku ne. Akwai al'amal wanda suke al'amalul qalbiyya, aikin da zuciya ce take yi, kuma ana ba wa mutum lada a kansa, ana kuma ba shi zunubi akan wannan aikin. Akwai aiki wanda yake na al-lisan, amalul lisan, ko a'mal wanda suke na al-lisan, ayyukan da harshe ne yake yin su. Akwai kuma aiki wanda suke amalul jawarih ne, aiki ne wanda yake na gabbai, wato gaɓoɓin mutum suna yi, ragowar gaɓoɓin mutum. Aiki na zuciya misalinsa shine kamar alkhawfu war raja, kamar jin tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kaga wannan alkhawfu yana nufin cewa shi ma aiki ne na ibada. Haka ar-raja, cewa yusari'una fil khairati wa yad'una na raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Mutum ya ringa aiki yana fatan cewa Allah ya masa rahama ta dalilin wannan aikin. Wannan shine arraja'u, fata kenan. To wannan dole ya zama suna tare. Za mu faɗaɗa bayani akan wannan a gaba idan malam ya zo wurin, zai kawo mana misalai na irin wannan, a can kuma zai faɗa alkhawfu war raja. Mun zo za mu faɗaɗa bayani. Amma dai abin da za mu ce a nan shine Alkhawfu shi yana hana ka ka aikata laifi. Jin tsoron Allah da azabarsa zai sa ba za ka kai ga laifi ba. Arraja'u kuma fatan samun rahamar Allah zai sa ka sa rai da samun rahamar Allah ɗin, ko da kuwa aikinka bai kai ka samu rahamar Allah ba. To ana so mumini ya zama tsakanin wannan abubuwa guda biyu, ya zama kamar yadda mawaƙin ya ce, fakun bainal khawfi war raja'i mithlu at-tayr. Ka zama tsakanin alkhawfu, tsoro, da kuma fatan rahamar Allah kamar misalin tsuntsu ne. Duk da wasu malaman kamar al-Imam Nawawi suna cewa lokacin rayuwarka alkhawfu ya fi yawa, wato kar sa rai da rahamar Allah, ka ce ai wallahu gafurur rahim, ce ba kuma ya Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. To ka ji cewa bari ka aikata laifuka, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa kathir min al-khataya mastata'ta, ya ce ka tara zunubin da ka samu ikon yi. To duk zunubin da ka samu dama na yin sa, ya ce ka tara shi iya tarawarka, saboda ai wanda al-maqdumi alaihi, wanda zaka je wurin sa, karimun ne, mai karamci ne, in ka je zai yafe. Kaga wannan zurma ka zai ya ce duk abin da ka san zaka iya haɗawa na laifi ka haɗa shi, domin wurin wanda zaka je gunsa karimi ne. Kaga wannan ya zurma cikin arraja'u, ya bar mene? Alkhawf. To kuma akwai wanda kuma alkhawfin yake sa shi kuma ya zama ya ɗebe tsammani daga rahmar Allah, sai ya zama saboda laifukan da ya yi da ayyukan da ya aikata, tsabar tsananin tsoron Allah da ya shige shi bayan wannan laifin, sai ce ina gama Allah ba zai min rahama ba, da haka kawai gara in ci gaba da laifi ko kuma in kafirce ma, ko kamar wanda ya ce ina mutu kawai ku ƙona ni, ku je ku busar da tokata a teku. To da Allah ya haɗa shi aka ce me yasa kai wannan? Sai ya ce saboda tsoronka Allah, na san in muka gamu babu kyau. Allah ya ce saboda wannan tsoron ni kuma na yafe ma, je ka shiga aljanna. To kaga wannan ya yawaita tsoro babu arraja, wancan kuma ya yawaita arraja babu tsoro, dukkaninsu kuma sun halaka banda wannan da Allah ya wa gafara. To me ake so musulmi ya zama? Bainal khawfi war raja. Ya zama kana ibada, kana tsoron Allah, amma kana sa ran cewa in Allah ya yarda in mun mutu mu yan aljanna ne. Kana jin wannan a ranka. Shine halin da manzo Allah ya samu sahabansa ya ce ya kake jin ka yanzu? Yana gab da mutuwa. Sai ce na tuna zunubaina sai in ji kamar danne aka yi wuta, amma na tuna rahmar Allah sai in ji kamar ina aljanna. Ya ce to duk wanda ya mutu a wannan halin, Allah sai ya tsare shi daga abin da yake tsoro, ya kai shi kuma inda yake fata. To shi yasa sa'an Nawawi suka ce lokacin rayuwarka alkhawfu ya fi yawa, wato wannan zai hana ka aikata laifuka, amma gab da rasuwar mutum in ya ga alamun ba zai tashi ba, to arraja'u ya fi yawa, saboda ka'idar ana inda zanni abdi bi, da Allah ya ce ina nan yanda bawa na ya zace ni, in ya zace ni mai rahama ne, to zai zo ya same ni mai rahama. Sai suka ce ka tabi da sa ran in Allah ya yarda mu yan aljanna ne, to in ka je in Allah yarda zaka shiga aljanna. Almuhim dai wannan aiki ne na ina? Na zuciya. Kaga a zuciya ake jin tsoro, a kuma zuciya ake sa rai. Wal mahabba, da kuma kamar soyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mutum ya zama yana son Allah, yana son manzansa, yana son bayi domin Allah. Kaga wannan alhubbu din, almahabba, soyayya, ita ma aiki ne na zuciya. Ta wannan kashi na aiki na farko kenan, shine aikin da a zuciya yake. Yasa Ibnu Taymiyya ya rubuta littafinsa Tuhfatul Iraqiyya fil A'malil Qalbiyya, wanda ya bayanin ayyuka na zuciya. To sai aiki na harshe, shine azzikru a dunkule, shine zikirin Allah, kama daga tasbihi da tahmidi da tahlili, la ilaha illallah da la haula wala quwwata illa billah, da umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Duka wannan harshe yana da gurbi a cikin waɗannan ayyuka, wanda harshe yana da hatsari ƙwarai da gaske, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman mai ya rubutu na laifuka kusan guda 1500 da harshe kan iya sa mutum ya yi. Shi sa Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, wanda manzo Allah yake leshi ya ce inni uhibbuka ya Mu'adh. Manzo Allah ya ce Mu'adh, wallahi ina son ka. Haka ya gaya masa. Ya ce kar ka bar ƙarshen kowace sallah face sai ka ce Allahumma a inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik.
Manzo Allah ya ce yana son sa. To shine Mu'adh bin Jabal ɗin nan ya zo ya tambayi manzo Allah cewa menene kaza, ya faɗa masa, menene kaza, ya faɗa masa. Sai manzo Allah ya ce in gaya maka abin da ya mallaki wannan gaba ɗaya? Sai ce ba ni labari. Shine ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan, ya riƙe harshen sa. Mu'adh yayi mamaki, ya ce yanzu wa inna la mu'akhazuna bima natakallam, maganar ma da muke yi za a kama mu da ita? Manzo Allah ya ce thakilatka ummuka, amma dai Mu'adh ne mamakin ka, na zaci kana cikin masu fahimta, yanzu akwai abin da yake saurin kai mutum wuta irin harshensa? Ya faɗa masa haka, ya ce wa hal yakubban nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim min hasaidi alsinatihim? Akwai abin da yake kifa mutum akan wuta a sashi a wutar jahannama irin abin da harshensa ya ja masa? Yanzu a zamanin nan zaka fi fahimtar wannan hadisin, da mutum bai san ka ba, bai gan ka ba, a wani wuri can bai ji labari ba, ba da shi aka yi ba, amma zai yi rubutu ya ce ai sun yi kaza, ya ce ai haka ne. So wata duniya can daban ana wani abu sai tsoma baki, wai yana faɗin albarkacin bakinsa a ciki. To wannan aiki na harshe kenan. Sai kuma amalul jawarih, ayyuka na gaɓoɓi da mutum zai yi, su ne kamar sallah da azumi da zakka, da abin da ya shafi kai umara da irin su aikin hajji. Kaga wannan ayyuka ne na gaɓoɓi. To duk wannan yana ƙarƙashin wal amalu bihi, wato ƙarƙashin malam da ya ce kai aiki da wannan ilimi ɗin. Bari mu karanta wata magana mai kyau a littafin Iqtida'ul Ilmi al-Amal na al-Imam al-Khatib al-Baghdadi Ahmad bin Ali bin Thabit rahimahullah. Yana cewa game da abin da ya shafi aiki da ilimi, ya ce wa kama la tanfa'ul amwalu illa bi infaqiha, kamar yadda dukiyar mutum ba ta yi masa amfani sai yana ciyar da wannan dukiyar, domin ya ci shi kaɗai shikenan zai rasu ya bar dukiyar kuma bata amfana masa komai ba, sai ya je yana cewa halaka anni maliya, dukiyata ta halaka ne. Ya ce kazalika la tanfa'ul ulumu, haka zalika ilimi baya yi wa mutum amfani illa liman amila biha, sai ga wanda ya aiki da wannan ilimin, wara'a wajibatiha, ya kuma kiyaye wajiban da ilimin ya hukunta masa. Ya ce falyanzuru mru'un li nafsihi, mutum ya yi duba zuwa ga kansa, wal yaghtanim waqtahu, kuma ya amfani lokacinsa. Ka amfani lokacinka wurin koyon ilimi, ka kuma amfani lokacinka wurin kwatanta aiki da ɗan abin da ka sani. Ya ce domin fa inna thawa'a qalilun, domin wato ko kuma ya ce fa innal mathwa qalilun, wato makomar abu ne ɗan kaɗan ya rage. Makomar da za a koma ita ce lahira, ya ce kaɗan ne ya rage. Tana da ban tsoro, amma ruɗuwa da mutane suke ciki wannan yayi galaba a kansu. Wal khatara azimun, ya ce hatsarin yana da girma. Wannan qida basirun, shi kuma wanda zai yi warwara ya duba aikinka na kyau da kuma mara kyau yana kallo, babu dare babu rana. Wallahu ta'ala bil mirsad, ya ce Allah yana nan a madakata. Wa ilaihil marji'u wal ma'ad, kuma gare shi makoma take, gare shi kuma matabbata take. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yace duk wanda ya aikata kyakkyawa na alheri ko da ƙwayar zarra ne zai gan shi, wanda ya aikata mummuna na sharri ko da ƙwayar zarra ne shi ma zai gan shi. To sai kawo hadisin nan sananne, hadisin Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce la tazulu qadama abdin, wato ƙafafuwan bawa ba za su gushe ba yawmal qiyamati, a ranar alƙiyama ƙafafuwan bawa ba za su motsa nan da nan ba, yana tsaye a wuri ɗaya, hatta yus'ala an arba'in, har sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, sai ya ba da amsar su. An umrihi fima afna, za a tambaye shi rayuwarsa a me ya karar da ita. Shekara 20 da Allah ya baka a duniya, shekara 25, 30, 40, 50, 60, wani ma har an mai albarka ya yi 100 ko ya yi 90 ko 80. To kullu kowace rana, kowane awa, kowane minti sai ya bayani ya ya karar da wannan lokacin. Wa an ilmihi ma za amila fihi, sannan za a tambaye shi game da iliminsa, me yayi da wannan ilimin, shine wal amalu bihi kenan. Wa an malihi, za a tambaye shi dukiyarsa, kwandala kwandala, min aina tasabahu, za a tambaye shi ta ina ya samu wannan naira kaza din. Wa fi ma anfaqahu, kuma ta ina ya batar da ita. Sai an yi wannan tambayar. Wa an jismihi fi ma abla, jikinsa da Allah ya bashi da ƙarfi da Allah ya baka, ta ina ka ƙarar da wannan ƙarfin har ya zama tsufa ya cin maka, baka iya komai. To samartakarka da lokacin girmanka da tashinka, lokacin da kake ƙarfi, a ina ka tafiyar da shi? Wannan yana nan yana jiran bawa, yana jiran mu baki ɗaya. Shi yasa malam ya ce wal amalu bihi, mutum sai ya yi aiki da ilimin, ba kawai koya da halattar majalisai da karatu ba shine kada yake wadatarwa ba, sai ana kwatanta aiki da abin da ake. Wannan malamai da dama, musamman malaman hadisi, suna da maganganu da yawa wanda babu lokacin da za mu faɗaɗa. Akwai littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadli na al-Imam Ibn Abdul Barr Annamari, wanda ya yi babuka da yawa akan wannan. Akwai littafin Adabu Duniya wa Din na al-Imam al-Mawardi, wanda shi ma wanda ya rasu shekara 450, shi ma ya yi irin waɗannan bayanan duka. A cikin wannan hadisin za mu ga an ce za a tambayi iliminsa, me yayi da wannan ilimin. Shine mahallin da malam shi yake magana a wannan littafin. Za ka gane hikimar bayan ya faɗi ilimi sai biyo baya da maganar aiki, domin ya nuna maka cewa samara ta ilimi shine aiki da wannan ilimi ɗin gwargwadon abin da mutum yake da iko a kai, kuma Allah baya kama shi akan abin da bai da iko a kansa. Wannan shine abin da ya zo na wannan hadisi, wanda hadisi ne sahihi. Limamu Darimi da Limamu Tirmidhi da wasu malamai sun fitar da wannan hadisi ɗin, wanda wannan tambayoyin duka gaba ɗaya za su jira bawa kuma sai ya amsa waɗannan tambayoyin. Don haka tun daga yau mutum ya fara tunanin amsar wannan tambayoyin. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa idan kana shekara 20, to mutum nawa ne tsare kunka suka bar duniya a shekara 20? Ya ce idan ka kai 30, ka sani ka raba tafiyar biyu, domin manzo Allah cewa yayi umru, wato shekarun al'umma ta tsakanin 60 ne zuwa 70, ba za su wuce irin 60 zuwa 70 ba, kaɗan ne suke haurawa. Ya ce ka raba tafiyar biyu. Ya ce in kwa ka kai 40, to ka sani wato ka riga ka kawo ƙarfinka, kamar shuka ce ta kai ƙarfinta, lokacin girbinta ya yi. Ya ce idan ka kai 50, to ka fara haɗa kayanka. Ya ce 60 kuma lokaci ya yi. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana yi wa bawansa uzuri har ya kai shekara 60. Amma idan ya kai shekara 60, to babu uzuri tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato duk abin da za a yi mai na yanke hanzari cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Da yawan malamai suna kawo wannan hadisin ƙarƙashin wannan ayar. Allah ya ce ban raya ku rayuwa mai tsayin da inda za ka yi tunani ka gyaru ya isa ka gyaru ba. Wanda ya kai 60 bai gyaru ba, kuma sai dai a taya shi da addu'a, sai dai kuma ya yi wa kansa faɗa ya dawo abin da yake na daidai. To wannan shine gabar da malam ya ce wal amalu bihi. To shine asali na biyu bayan asali na farko. To sai kuma asali na uku shine ya ce adda'watu ilaihi. Bayan ka yi ilimi kana aiki da shi daidai gwargwado, to kuma ka kira mutane zuwa ga wannan ilimin. Sai mu tashi a wannan gabar darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah rabbil alamin.